Wata baiwan Allah ta zo mini da wani tambaya, kuma tambayan na da muhimmanci. Sa zan yi wannan bayani, kuma na yi mata bayani ta kasa. Shi na lura kuma da dama mutane akwai wani rashin fahimta game da wannan wato topic. Dalilin da Saudiya ke hana wasu zuwa haji. Wannan dalilan suna da yawa, amma za mu taka wasu kaɗan wanda yake ya gano tambayan da ta yi mini da kuma bayani da na yi mata. Wato ta ƙarshen shekaran da ya wuce ga 2025, Saudiya ta kara jan hankalin mutane, tana gaya musu su fahimce dalilan da zai sa mutum ka zo kana da hope ka zo aikin haji, ka sauko daga Saudiya, kana gan Maka amma ba ka shiga, a hana ka. Wasu da yawa wato wannan tunani ma shi firgitar da su, domin aikin haji wani abu ne da yake mutane sun san matsayin shi cikin wato pillars na musulunci. In kana da iko, kana da lafiya, Ubangiji wai ka je ka yi koda su ɗaya ne cikin rayuwanka. Wasu mutane suna save kudadensu for many years, shekaru da dama, domin ya kai adadin da za su su biya su je wannan aikin hajjin nan. Wasu ma suna sadda wato kayan da ke da muhimmanci wurinsu, suna sayarwa domin su biya kuɗin zuwa haji. Wani na nan kasa yake da shi zai gini, shi decide kai bari ya sadda kasan kawai ya je biya kuɗi ya je wato aikin haji. Kowa da nashi dalili. Ta Saudiya ta ce kowane dalili ne dai sa ka doki wannan niyya zuwa aikin haji, wai ka bi dokan nan, ka bi tsarin nan, ka fahimce kamar in ka zo daga Saudiya za su baka izini ka shiga ko za su hana ka based on shin ka cancanci ka shiga a bisa kan wannan tsarin nan. Shi ne suka ce na farko, wai suna so in ka shiga jirgin sama daga Nigeria ne ko Ghana ne ko wato Cameroon ne ko ina ne duniya, in ka shigo Saudiya, wai suna son su tabbatar kai lafiyayye ne, lafiyayyen mace ne, kuma kaya ka yi aikin nan. Ta wani anya za su gane lafiyanka? Sun lissafa wasu ciwo da suka ce in dai kana da matsala da wannan ciwon nan, to kana cikin wannan mutane nan. Kaka bata ma lokaci da arzikinka ka doki jirgin sama ka ce ka zo Saudiya aikin haji, za a hana ka shiga kuma a koma da kai kasanka. Suka ce wai in ka zo da ciwon nan da gangan ka shigo Saudiya, to kuɗin da ke aljihunka da abin da za su tattara na arzikin da ke tare da kai, da shi za koma da kai gida. Gwamnatin Saudiya ba ta dukan wannan nauyin nan. Isa ana so mutane su fahimce kuma su sani. Cikin wannan ciwo wanda kake da ciwon koda, ko mu ce kidney kenan, kidney failure, ciwon nan yana baka matsala, yana buƙata kai da kai ana baka treatment. To wannan ciwon nan sun lissafa yana cikin waɗanda suka ce kar ka bata lokacinka, kar ki bata lokacinki, ki bari wani ya yaudare ki, wani ya yaudare ka, kamar kaya ka tafi Saudi ka je ka yi aikin haji da wannan ciwon nan, za a hana ka shiga. Akwai ciwon hanta, wasu kuma suna da ciwon hanta wanda ke sa mai shi yana saukowa bai ka wani kwana ɗaya biyu yana bukatun treatment. Wannan kuma suka ce in kana da wannan ciwon hanta, kar ka zo aikin haji, in ka zo an koma da kai, musamman in suka tabbatar ka san kana da shi, to wannan arzikin da ka zo da shi wanda za ka zo ka ci ka sha da shi, da shi za koma da kai ka sanka. Akwai ciwon lungs, shi kuma a Hausance da na tambayi wani ya ce wai huhu. To in haka yake kuma lungs kenan. Shi wannan lungs kuma kana da shi, Yana bukatan treatment. Su kuma suka ce yana cikin ciwon da in ka san kana da shi, kar ka bata lokacinka, kar ki bata lokacinki, ki sayar da wani kasa ko wani gidanki, ko ki doki kudaden da kika tara shekaru, ki doki jirgin sama za ki aiki haji. Wai kar ka yi wannan. Wani ka yi wannan, an koma da kai garinka, ba za baka dama ka shiga ka je ka yi aikin haji cikin Makka ba. Ba ka ga Makka, balantana ka ga Madina. Ina ciki. Sa'annan kuma akwai ciwon wato na mantuwa ko na hauka. Suka ce ba su son su ga wani ya shigo jirgin sama ya fito ƙasar shi ya zo aikin haji, amma mai shi mahaukaci ne ko a yana da ciwon mantuwa, inda ana magana da shi bai san abin da zai faɗi ba, inda ana gaya mishi wani abu shi je na wani magana daban. Wai ba su son wannan, wato ire-iren mutanen da suke da wannan ciwon nan, wai ba su son su. Idan kana da wannan ciwon nan, ba sa so ka zo ƙasar nan, ka zo ka ce ka zo aikin haji. Domin shekaru da shekaru in mun lura, za ka ga wani ya zo aikin haji, ko wani na nan yana da kuɗi, yana da arziki kasan shi, ya daki tsohuwan shi, tsohuwa mai wato ciwon mantuwa, ya sai mata kuɗin ticket, ya sa ta jirgin sama ta je a waki aikin haji. Tana kai wurin nan shi ga an sako muna video, a turo muna nan Qibla FM, don Allah ku yada ma duniya, wanga bauya Allah ta bace, ta zo aiki haji, a wai ta fito kasa kaza, wai ta fito Najeriya, ba san wani jihar ba ne, wai ta fito Ghana, ba san wani region ba ne. Mun sha ji wannan ababen nan. Ana magana da tsohuwan kuma ko tsohon, shi ka gan kamar mai shin a ta ma ayan shi ma sunan ya mantuwa. Kana da aya? Wai eh. Ya sunansu? Shi ka gan ga tsohuwan zaune, ga tsohon zaune. To ire-ire wa'annan dattijan da suke da ire-ire wannan masara a matsalolin, wayan suka zo aikin haji, in ji Saudiya, wai za ta koma da su kasansu, ba sa ba su dama su yi aikin haji. Wannan kuma yana ciki, yana ciki. Sa'an nan kuma akwai wasu mutane, wannan ɓangare ne ya shafi wannan bauyan Allah da ta yi mini tambaya, inda na gaya mata clearly kaman agentin da take aiki da shi ya misinformunta, ba haka magana yake ba. Wato ita wannan bauyan Allah tana riƙe da juna biyu, ta ce wai watanta 3 ke ga tana riƙe da juna biyu, kuma ta biya kuɗin aikin haji deposit. Ta biya deposit nan, ta ba wato agentin, ya karɓi. Da ya karɓi wannan kuɗin, yana masa mata ta kawo sauran. She tana ji kuma kaman an ce an hana mata masu juna biyu waɗanda yake suna late stage. She shi agent na ce mata babu wannan ciki. To she nike gaya mata kamar wannan yana ciki. Magana yin shakkan da take yin nan, maganan shakkan gaskiya ne. Maganan in mace ne kina da juna biyu ya kuma advance, bi ma'ana ya yi nisa kadan, tun kika zo aikin haji, ki kuma za a hana ki ki shiga ki je ki aikin hajin nan, za a hana ki. To yanzu wasu sun ce ina ne late stage nan, juna biyu kamar wata nawa ne? Bawin Allah na ta mini wannan tambaya. She na ce mata su abin da suka faɗi wai late stage, bi ma'ana watannin da in ya kai mace tana ta haihu, ko da ta haihu yaron nan da sauri, a doki yaron a sa cikin kwaliba ana ba shi treatment da sauransu. In kika kai wannan lokacin da haka zai faru, to wannan kina cikin wanda za su hana ki. Domin cikin fahimtansu akwai zafi sosai daga Saudiya, ana zafi, sa'annan kuma akwai kai kawowa, tafiya na da yawa ciki. To mace mai juna biyu wanda yake ta advance, ta yi nisa da ciki, Za ta yi ta haihu prematurely. In haka kuma ya faru, gwamnatin Saudiya tana ga an kawo mata aiki, ita za ta yi wannan aikin nan. Shi yasa suka ce wai in kin advance da juna biyu. Yasa wannan bauya Allah, in muka doki situation ta example, mu yi example da shi, tana da juna biyu, za ta wato tana watanni 3 za ta 4. Mu ba ta hudun nan. To mun ba ta 4 yanzu, do sauran sati nawa ne ta kai 4? Ta kai 4. Wannan lokacin ga da muke magana da lokacin aikin haji watanni nawa ne? She mu ce kusan watanni 3 ne, kusan watanni 3. Shi yasa in muka doki watanni 3 ga, in muka kara kan watanni hudunta, ya zama nawa? 4, 5, 6, 7, wata 7, wata 7. To mace da ke da ciki wata 7, taya tana tafiya kuma ba ganewa kamar tana da ciki? Wasu sun ce eh, a taya ta ɓoye. To nan maganan yake. In ji Saudiya suka ce wai wa'anga ababen da suka lissafa suna da tsawo, na highlight wasu kaɗan cikinsu. Wai duk wanda baka bi wannan tsari ba, ko ka je kai karya aka baka visa, ka ɓoye gaskiyan, to ku sani in aka zo Saudiya suna da wa'anda za su vet, za su yi bincike wa'anga ababen nan su gane. In suka yi bincike suka gane, za a koma da waɗanda ba su bi tsarin ba kasashensu. Yana cikin abin da Saudiya ta fada. Ciwon suna da yawa, cututtukan suna da yawa. Akwai ciwon tware, twaren da shi mu ce whooping cough kenan. Shi wannan twarin yana zuwa ma mutum, zai fara maka, ya dan explain ma mutane da su fahimci wannan. Ok, wani ciwon tware ne da yana fara maka makogoro ka ne, throat ka, she kaman yana maka zafi, yana maka zafi. Daga wannan lokacin she kuma zama wani twari. Tarin kuma kana yin kuma she yayi kamar numfashinka zai saya. Ina ce in ka doki wannan guda biyun ya kaya ka gane ko irin nakan nan ne. Kana yi fucinka she kamar kana samun matsala da wannan baban duka. To suna cikin wannan listin nan da in ka fada ciki, wato Saudiya wai za su hana ka ka je ka yi me, ka yi aikin haji. Kuma suka ce idonsu ya ja, za su make sure kamar an bi wannan wato dokokin nan, wannan tsarin da suka zo da shi, wai za su make sure kamar an bi wannan tsarin nan. Shi yasa duk inda kake, duk inda kike, in mutum kana da niyya ka je ka yi aikin haji, kana biyan kuɗi, ka yi ƙoƙari ka make sure kaman baka da wannan cututtukan nan kafin ka je ka biya kudinka. Domin wasu ejentocin in ka biya su kuɗi, in ba kai ka je aikin hajjin shekaran gaba, shi ke nau ba su mayar maka da su ɓangaren kuɗin da suka ci hannunka, ba za su mayar maka da kuɗin ba. Shi sa in mutum kana sauraron mu on Cable FM, ka yi bincikenka da kyau, ka fahimci wannan abin da Saudiya suka faɗi. Ya so in ka qualify ne ka samu ka je kai wani aikin nan. Domin su ba su son ka zo kana sauka ka zo aiki haji, shi su zo su doke ka suna sa maka oxygen da sauransu. Wannan duka suna gan kaman ba fair ba ne. Suna gan kaman no, kai ya kamata ka tausaya masu kuma ka zauna gida. Wannan aikin hajin nan ya zama ba dole ba ne kanka tun da kana da wasu cututtuka. Da cututtukan da yake yana shiga mutane, in kai tuware ne yana fita jikinka ya shiga jikin wani. Duk wannan cututtukan duka suna cikin abin da Saudiya ta ce in kana da shi sun hana ka shiga ka yi aikin haji. Da wannan cikin pox da ke damun mutane, ka gan wani alama wannan yaya jikinka, in kana da wannan alama kuma ya fito maka yaya chicken pox da sauransu, su kuma suna cikin Cututtukan da Saudiya ta ce in kana tare da su za a hana ka shiga wato a Saudi ka yi aikin haji. Shi yasa in brief, Qibla FM mun explain wannan kaɗan, kuma mun highlight wasu cututtukan da ke sa a hana ka shiga aikin haji. Suna da tsawo, suna da yawa. Until the next presentation, muna hope don mai rabo Allah ba shi sa ya je aikin haji. Suna na Fuad Umar, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.